Wani rahoto da jaridar Patrick Kenz ta rawaito, rahoto ya tabbatar da jam'iyyar Moden FA Lumana da jam'iyyar PNDS Tarayya sun samu fahimtar juna tsakankaninsu. Nan ba da jimawa ba jam'iyyar Moden FA Lumana za ta shigo a cikin gwamnatin shugaban ƙasa Mohamed Bazoum. Dan uwa, kancin mu shiga cikin bidiyo gadan-gadan, ga wata tallar channel mun ka kawo muku mai suna Bai Suleiman. Wannan tasha tana ƙoƙarin kawo muku labarai game da duk wani abu wanda ya shahi nahiyar Afirka gaba ɗaya. Sai ku yi ƙoƙari ku danna mata kalmar abone, daga ta ɗora sabon bidiyo ingantacce zai zo muku ta hanya mai sauƙi. Mun gode, mu shiga cikin bidiyo.
Jaridar Patriot Kenz na cewa an sami cikakkiyar fahimta a tsakanin Mohamed Bazoum da Hama Amadu a ci gaba da shirye-shiryen mai da auren PNDS Tarayya da Moden Lumana. Kuma wasu majiyoyi sun tabbatar da cewa a nan gaba kaɗan jam'iyyar Lumana za ta ba da sanarwar ficewa daga ƙawancen adawa, kafin daga bisani ta sanar da komawarta ɓangaren masu mulki. Jaridar ta ce batun yaƙi da cin hanci na kan gaba a jerin sharuɗan da jam'iyyun biyu suka cimma matsaya a kansu. Sannan sai matakin sakin fursunonin siyasa kafin a fara shirye-shiryen sulhunta 'yan ƙasa. A yayin da tuni aka cimma daidaito kan batun rabon muƙaman siyasa.
Sai mun ji ra'ayoyinku a cikin comment. Wannan tasha ta Suleiman Desan Vincent tana ƙoƙarin kawo muku labarai ingantattu. Idan kuna buƙatar labarai na Nijar da kewayenta, sai ku yi ƙoƙarin ku danna mana kalmar abone. Idan wannan bidiyo ya birge ku, sai ku yi ƙoƙarin ku danna mishi kalmar like. Wannan tasha ta Suleiman Desan Vincent tana gaida ku, sai mun haɗu a labarai na gaba da yarda Allah.